Masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin irin wannan saƙon gaggawa da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, wanda saƙon dai da dama ya ƙunshi al'ummar ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Za dai ku ji yadda Nijar ta zartar da doka da ta ba ta ikon shigar da mutane aikin soji, da kuma irin yadda aka yi ƙarin haske akan wannan dokar da gwamnatin Nijar ta yi na ba wa mutane damar shiga aikin soji domin kare kawunansu da kuma kare ƙasar tasu, inda dai dubbannin al'umma ke ci gaba da nuna farin cikinsu da kuma jinjina ga shugaban ƙasar Nijar akan cewa tabbas Abdurrahman Tchiani ya san makamashin aiki, yayin da wasu ƙasashen 'yan ƙasan da dama suna yunƙurin ganin an ba su damar kare kawunansu amma an ƙi. Sai kuma gashi a ƙasar ta Nijar, gwamnatin Nijar ɗin ta ba da wannan doka wanda 'yan ƙasa dai za su iya kare kawunansu daga munanan farmake-farmake na 'yan tada ƙayan baya. Gaskiya wata miyar sai a makwabta, wanda hakan ke ƙara nuna kan cewa tabbas sojojin Nijar da gaske suke da suke mulkin ƙasar. Sannan kuma haka zalika dai za mu ƙara leƙawa makwabciyar ƙasar ta Nijar, wato Najeriya, irin halin kunci da ake ciki da kuma irin yadda 'yan bindigan ke ci gaba da ƙara kai munanan farmake-farmake, da kuma irin yadda a yanzu haka da 'yan ƙasar ta Najeriya, musamman ma arewacin ƙasar, suke ci gaba da zama cikin ɗaɗɗar, inda suke tunanin ana yunƙurin ganin an kawo ƙarshen 'yan bindiga. Sai kuma ga Amurka dai ta fara kai hari, duk da dai Amurka tana bayyanawa na ce tana kai harin kan 'yan tada ƙayan baya, inda 'yan ƙasa fa suke tsoro kada abin da yake faruwa a Afghanistan ya fara faruwa a arewacin ƙasar ta Najeriya, Amurka ta dinga kai farmake-farmake guraren da ba su kamata ba. Isa dai ma sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, da wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Wadda za ta sa kowane ɗan ƙasa mai iko, talaka da duk kowa da kowa ya maido hankalin shi da dukiyar shi da duka wani abu da ƙasa ke buƙata domin a kare ƙasa daga barazana ko ta tsaro da dai makamantansu.
A yanzu haka dai muna tare da Malam Mamman Biniya Yakubu Awashe, ɗaya daga cikin masu fashin baki a nan jamhuriyar Nijar, mai sharhi bisa kan al'amuran yau da kullum, wanda za mu tattauna da shi a game da wannan sabuwar doka da gwamnatin mulkin sojan Nijar ta fito. To Malam Mamman Biniya, wani ƙarin bayani za ka mana dangane da wannan sabon ƙudurin doka da gwamnatin mulkin sojan Nijar ta saka wa hannu a yayin taron majalisar ministoci na ƙarshe-ƙarshen nan?
To kamar gangami ne a dokance, ko in ce wata hanya ce wadda za ta sa kowane ɗan ƙasa mai iko, talaka da duk kowa da kowa ya maido hankalin shi da dukiyar shi da duka wani abu da ƙasa ke buƙata domin a kare ƙasa daga barazana ko ta tsaro da dai makamantansu. Na tabbata an ɗauki wannan matakin ne bayan dogon nazari da kuma neman shawarori daga su amintattu na ita gwamnatin da ke kan mulki a halin yanzu.
Me hakan ke nufi, wannan mataki na gwamnatin Nijar? Ba kwa ga akwai hatsari a cikin wannan mataki na cewa idan buƙata ta tashi, ko ma daga ina kake ko wane ne kai, farar hula, kana da horo ba ka da shi na aikin soja, a ɗauke ka a tura ka fagen daga, ko kuma a karɓi dukiyarka ko da ka amince ko baka amince ba, a ce za a mallaka ta a ɓangaren harkar tsaro? Ba kwa ga akwai wani nau'i na kamar tauye haƙƙi ko cin zarafin ɗan adam?
Mataki ne da aka ɗauka da faɗi, shi yasa kamar mutane su zan sharhi iri-iri. Idan ƙasa tana cikin wani yanayi, misali ko kamar matsalar tsaro, yaƙi ko wata annoba, to ya halitta a ɗauki matakai ire-iren wa'annan. Idan matsalar yaƙi ce musamman, hukumomi suna iya ɗaukar duka matakai wa'anda suka dace, wa'anda dai za su taimaka ma ƙasa kamar ta rayu koko ta juye ƙalubalen da take fuskanta. Hatta da matakin da zai cewa kowane ɗan ƙasa ya ɗauki makami domin a ceci ƙasa. Duka idan ƙasa tana cikin irin wannan yanayi, to ya halitta a ɗauki irin wa'annan matakan, babu wata-wata.
A ganin ku kuma ba kwa ga akwai hatsari a cikin wannan mataki na cewa idan buƙata ta tashi, ko ma daga ina kake ko wane ne kai, farar hula, kana da horo ba ka da shi na aikin soja, a ɗauke ka a tura ka fagen daga, ko kuma a karɓi dukiyarka ko da ka amince ko baka amince ba, a ce za a mallaka ta a ɓangaren harkar tsaro?
Ba ga akwai wani nau'i na kamar tauye haƙƙi ko cin zarafin ɗan adam?
Ba ni tunanin haka. Ai hukumomi suna yin iko ne saboda akwai talakawa. To ba ni tunanin kamar za su iya ɗaukar wani mataki wanda har zai sanadiyar 'yan ƙasa ko al'umma ƙasa ta tarwatse. Duk wani mataki da za a ɗauka, to mataki ne wanda sun san cewa 'yan ƙasa za su iya jurewa. Dangance da yanayi da yake faruwa, hukumomi za su iya ɗaukar mataki wanda ya taka haƙƙin bil'adama, saboda idan ƙasar ta rayu ne za a tunanin cewa kare haƙƙin 'yan ƙasa. Idan kuma ƙasa ta rushe, duka da 'yan ƙasa da hukumomi ai babu kowa. Saboda wannan ne ya halitta a ɗauki matakai ire-iren wa'annan. Kuma a zamanin cutar COVID-19, ƙasashe sun riƙa ɗaukar ire-iren wa'annan matakai wa'anda suke take haƙƙin bil'adama, amma da yake ƙasa ce ake so a ceta, duka sai ya zama su wa'annan dokoki sun halitta.
Shin wannan mataki kana ga al'adance mataki ne wanda dama ƙasashe suna ɗaukan shi, ko kuwa dai wannan wani sabon salo ne da waɗannan su ƙasashe suka ɗauka duba da matsalar tsaron da suke fuskanta?
Eh, mataki ne wanda akwai shi a al'adance, kuma ko a lokacin demokaradiyya ne, a cikin kundin tsarin mulki na Nijar wanda aka dakatar, akwai irin matakin nan na kamar dokar ta ɓaci. A cikin al'adar dokar ta ɓaci kuma ana ma iya cewa alƙalai masu shari'a wa'annan farar hula su fice daga wurin shari'a, daga cikin kotu, a maye gurbinsu da sojoji, sojoji su yi shari'a. A lokacin yaƙin duniya na biyu, ƙasar Faransa ta taɓa ɗaukar ire-iren wa'annan matakai.
Shin wai ma kana ganin matsalar tsaron Nijar ta kai har wannan mataki wanda zai kai har gwamnati ta kai ga ɗaukan wannan mataki na buƙatar saka kowa cikin harkar aikin soja?
To, hukumomi su ne ke da hurumin yanke hukunci kan cewa matsalar tsaro ta yi tsanani da ya kai a ɗauka koko. To, ina ga matsalar ta kai, kuma akwai matakin kandagarki a ciki, ko da zuwa gaba matsalar tsaron za ta ƙara taɓarɓarewa dai da ba fata ba. Wannan shine manufar ɗaukar wannan dokar.
Kamar dai yadda kuka saurara kenan akan yadda gwamnatin Nijar ɗin ta zartar da doka da ta bata ikon shigar da mutane aikin soji. Gwamnatin mulkin sojin ta Nijar ta zartar da wata doka da ta bata ikon shigar da mutane aikin soji domin yaƙar ƙungiyoyin masu ikirarin jihadi da suke kame wasu sassan ƙasar. Dokar ta kuma baiwa gwamnatin damar karɓe kaya ko wani aiki domin taimakawa sojojin. Nijar kamar makwabtanta Mali da Burkina Faso na ƙarƙashin mulkin soji. Ƙasashen uku da suka fice daga ƙungiyar ECOWAS suka kafa tasu ƙungiyar ta AES, amma har yanzu dai suna iya bakin ƙoƙarinsu ne domin ganin sun shawo kan matsalolin tsaro da take addabar yankunansu. Dokar ta ce dole ne 'yan ƙasa su amsa kira da zarar an buƙace su su yi hakan domin kare ƙasarsu. Ƙasar ta Nijar na fama da harare na ƙungiyoyi da ke da alaƙa da Alƙa'ida da ISIS shekara 10 da suka wuce. Wanda kuma a halin da ke ciki dai yanzu dai gwamnatin ƙarƙashin jagorancin da Arme Abdurrahman Tchiani suna iya bakin ƙoƙarin su ne domin sanin hanyoyin da ya dace su bi domin kare 'yan ƙasa daga irin waɗannan munanan farmake-farmake na 'yan tada ƙayan baya, wanda hakan ne ma ta sa aka bijiro da wannan dokar domin ganin an kare ƙasa da kuma dukiyoyi game da rayukan al'umma. Bari kuma mu leka can ƙasar ta Najeriya a wasu manya-manyan bamabamai da 'yan tada ƙayan baya 'yan bindiga suka dasa a arewacin ƙasar ta Najeriya a yankin jihar Zamfara. A Najeriya dai ana can ana ƙoƙarin tantance irin ta'adin da fashewar wasu bamabamai biyu zuwa uku da aka dasa akan hanyar Ɗan Sadau zuwa Gusau a jihar Zamfara suka yi. Bayanan da aka fara samu sun nuna cewa mutum 11 suka rasu a fashewar, amma hukumomi sun ce yawan bai wuce mutum bakwai ba. Sai da kuma al'ummar yankin sun bayyana kan cewa mutanen da suka mutu sun zarta mutum 11 ma, banda waɗanda suka jikkata. Ana dai zargin wannan wani salon harin ramuwar gayya ne 'yan bindigan suka kaddamar game da kisan da 'yan sa kai suka yi wa wasu 'yan bindiga da mukarrabansa a makon jiya a yankin. Yanzu haka dai ana can cikin jimami da zama jugum da kuma dakon tantance matafiyan da ko dai suka jikata ko ma suka rasu sakamakon fashewar wannan bam ɗin. Wani mutumin yankin da ya buƙaci a sakaye sunansa ya yi wa gidan jaridar BBC bayani kamar yadda Giro 24 TV suka samu rahoton. Mutane ya ce mutane sun bi ayarin sojoji tare da motoci zuwa Gusau, kawai sai bam ya tashi. Masu babura da suka hau bam ɗin nan duka ya tarwatse da su. Aƙalla an rasa rai na mutum biyar nan take.
Kafin ma a je ko'ina, inda bam ɗin ya tarwatsa wasu mutane ya rarraba sassan jikinsu. Aka taka na biyu kuma ita ma motar da ta taka shi ya tashi da ita har an rasa mutum biyar. Wata motar inda ta taka nan take dai aka rasa mutum biyar da ke kusa da ita ta taka ta, Allah ya sa kwananta sun ƙare. Lokaci da muka tattara bayanan nan kusa gawa 11, akwai kuma wasu da suka ji rauni sosai, kamar yadda mutumin da ya bayyana irin nashi labaran. Ya ƙara da cewa daman tare ake tafiya da kuma rakiyar jami'an tsaro. To lokacin da bam na farko ya tashi, sai 'yan bindigan suka dawo suna harbin mutane. To cikin yardan Allah tankar sojoji tana kusa, sai suka yi ta ba ta kashi. Wato dai kamar yadda shaidar gani da ido ya bayyana, duk da 'yan bindigan sun dasa bam ɗin, mutane sun taka, maimakon su ɗaga masu kafa, nan take suka zo kuma suna ƙara harbin wasu mutane da suke gudu domin tsartar da rayukansu. To cikin hukuncin Ubangiji akwai motar tankan sojoji, inda nan take dai aka tsaya ana ba ta kashi tsakanin 'yan ta'addan da kuma sojoji, wanda hakan ya sa 'yan ta'addan suka gudu. Ba don haka ba da Allah ne kaɗai ya san irin illan da za a yi. Wannan shine na biyu ko na uku, don an taɓa samun aukuwar irin haka wata 6 ko 7 baya a daidai wannan wajajen da wannan bam ɗin ya tashi. Nan ma 'yan ta'addan sun taɓa dasa bam kuma ya tashi, shi ma ya yi ta'adi ya tarwatsa wasu motoci a wancan lokacin idan ba ku manta ba. Shi ma Mustapha Jafaru Kaura, babban mataimaki na musamman ga gwamnan jihar ta Zamfara kan harkokin yaɗa labarai, ya tabbatar da faruwar wannan mummunar aika-aikan. Ya ce wannan lamari ya faru a ranar Asabar ɗin nan ne a daidai wani ƙauye da ake ce Mai Ayaya cikin ita wannan hanya ta Ɗan Sadau. Bayanai na farko-farko sun ce mutum bakwai suka rasu, amma wataƙila a ƙara samun ƙarin bayanai, kamar yadda Mustapha ya bayyana. Jami'in ya kuma danganta kai harin da abin da ya ce ramuwar gayya ne. Ya ce ramuwar gayya ce ɓarayin suke so su yi ma wasu 'yan sa kai bisa ga kisan da aka yi ma nasu mutanen, ciki har da wani kacallansu a ranar Juma'a da ta gabata a Magami. Haka kuma ya ce gwamnatin jihar ta Zamfara ta umarci duk inda irin wannan abu ya faru a ƙaramar hukumar ta ɗauki nauyin maganin waɗanda abin ya rutsa da su. Sannan ya ce gwamnatin jihar ta Zamfara ta kuma ƙudiri aniyar gyara hanyar, kasancewar lalacewar ta ce ta sa ɓarayin ke samun damar har su dasa bam ɗin a wannan hanyar. Fashewar bama-baman akan hanyar ta Ɗan Sadau zuwa Gusau a jihar Zamfara dai wani tsokaci ne game da yadda matsalar tsaro ke ci gaba da bibiyar shiyar arewa maso yammacin Najeriya. Kuma hakan na faruwa duk kuwa da ƙoƙarin da hukumomi da jami'an tsaro kan bayar da tabbacin suna yi don magance matsalar tsaron. Amma har yanzu dai 'yan tada ƙayan bayan suna ci gaba ne da ƙara kai munanan farmake-farmake da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Sannan ana dai cikin irin wannan fargaba dai sai kuma Amurka ita ma ta bayyana akan cewa tana kai hari ne Najeriya domin taimakawa gwamnatin ƙasar domin kawo ƙarshen matsalolin 'yan tada ƙayan baya. Sai dai babban abin da ke damun 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya, irin yadda gwamnatin Donald Trump na Amurka ke bayyana hakan cewa suna hakan ne domin daƙile ci gaba da kisan da ake yi wa Kiristoci a Najeriya, musamman ma arewacin ƙasar ta Najeriya. Shi yasa Amurka ta shigo Najeriya domin ta kare rayukan Kiristoci. To abin tambayar ranar shine, shin su musulman da aka fi kashewa a Najeriya, musamman ma arewacin Najeriya, shin su ba mutane ba ne, ko kuma a'a kawai rayukansu ba komai ba ne, kawai ran Kiristoci aka fi damuwa da su? Wanda fa mutane da dama ne ke ci gaba da kiranye-kiranye, musamman ma ga 'yan ƙasa, akan cewa kamata tun yanzu su yi wa kansu karatun ta natsu tun kafin lokacin zaɓe ya zo. Kamata su san wasu irin shugabanni ya kamata su ringa zaɓa. Domin dai yanzu ga shirye an ce musulun musulun, mataimaki musulmi, shugaba musulmi, ga kuma irin abubuwan da ke faruwa inda musulmai ke ci gaba da ƙara shiga cikin garari, musamman ma dai 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya. Shi yasa mutane da dama suke ganin cewa kamata a ce yanzu lokaci ya da 'yan arewaci ya kamata ce su waye, su san wa ya kamata su ringa zaɓa. Wallahi matuƙar idan suka ci gaba da barin wannan mukami ya ci gaba da tafiya aka fa, to fa tabbas lamarin fa sai dai kawai a ci gaba da salati.